Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, da fatan mun yini lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya. Sannan ina muku barka da zuwa wannan channel mai albarka. Sannan a wannan dare, in Allah ya yarda, zan nuna muku yacce ake yin analysis ɗin tokens na Pump a cikin GMGN AI. Sannan abin da nake buƙata da ku, ku yi mana liking, ku yi subscribing, ku yi comment, ku yi share domin wasu su amfani wannan bidiyo mai albarka. Sannan kuma ku ringa ƙoƙarin yin promoting ɗin channel ɗin, ta haka ne hanyar da za ku iya saka mana. Sannan ga group namu nan na WhatsApp a jikin channel ɗin, za ku iya join domin ku ringa tattaunawa da sauran members namu masu albarka. Yanzu a gurguje, da farko za ka shiga cikin Chrome. Idan ka shigo cikin Chrome, sai ka sa www gmgn, sai ka sa gmgnai.com ko gashi nan. Yauwa, to na farko nan gurin da na zagaye shine main site na GMGN AI. Yanzu ga GMGN nan ya buɗe. Yanzu kun ga nan gurin shine inda aka sa trenches ɗin nan, yana nufin trenches yana nufin gurare da ake ƙirƙirar tokens wanda suka haɗar da Pump, Believe, Bag da shauransu. To kuma mai under chain. To yanzu yaya za a yi? To za ka iya ka taɓa gurin. Idan ka taɓa gurin, sai ka mai da shi Pump shi kaɗai. Yanzu ga shi mun mai da shi Pump. Na farko ga new creation nan gurin da na zagaye, nan gurin an sa almost bonded, nan surge, nan kuma migrated. To yanzu za mu iya zuwa nan wajen almost bonded mu taɓa domin mu ga tokens wanda suka kusa yin bonding a cikin wannan guri. Yanzu na farko ga shi, idan muka ɗauki wannan Kurumi, za mu ga yana da market cap. To abin da ake yi a nan gurin shine ana duba tokens da yake da volume kuma market cap ɗin shi bai tafi ba. Yanzu ga wannan, idan muka duba sai mu taɓa shi haka. Idan muka taɓa shi haka, zai buɗe ta yacce za mu yi analysis a kansa bisa wasu abubuwa da za mu kalla mu kuma yi la'akari da su. To yanzu idan ka kalla na farko, sai ka canza candlestick ɗin ya dawo irin kamar 5 minute ko 15 minute time frame kenan. Time frame ɗin sai zama 15 minute. Yanzu abin da za ka kalla a nan gurin, za ka duba market capitalization. Tokens ɗin yana da dala 21,000 market cap, price ɗinsa 0.0001. To amma idan ka kalli wannan tokens ɗin, za ka ga tun daga chart ɗin shi ba organic ba ne ba, ba shi da chart mai kyau. To ta yaya za ka tabbatar da volume ya fi market cap yawa? Ga shi, sai ka taɓa nan gurin OK. Yanzu nan gurin idan ka duba haka gani, kuma dama can mun gani tun a farko yana da volume dala 150,000 da wani abu. Kun gane? To yanzu sai ka taɓa nan guraren gurin good good ɗin nan. Yauwa, ka ga yanzu aka ce top 10 holders suna riƙe da 25%, dev yana riƙe da 2%. Holders ga shi nan gurin inda na zagaye, holders suna mutum 300 286. Sai snipers suna da 2%. Sai insiders. Na farko top 10 holders su ne mutum 10 wanda suke su suka fi kowa riƙe da percentage na wannan token, su ake cewa top 10 holders. Kun gane? Sannan sai wajen nan dev. Waye dev? Dev ana nufin wanda ya ƙirƙiri tokens, wanda yake ƙirƙirar tokens su ne dev. Sannan shi dev ɗin nan yana riƙe da 2%, wanda wannan percentage ɗin ba shi da yawa ba kuma zai zame matsala ga karyewar tokens ba. Sai kuma holders. Su waye holders? Su ne gaba ɗaya summary, gaba ɗaya a tattara mutane da suke riƙe da wannan tokens ɗin tun daga wanda wallet take na ɗaya har zuwa wallet na 287. Su waye snipers? Suna riƙe da 2%. Snipers suna siyan tokens ta yin amfani da sniping bot ko kuma advanced bot na GMGN, Trojans da shauransu domin su siya da wuri kuma su fita da wuri. Sai kuma su suna riƙe da 2%, wanda idan ka ga a misali snipers suna riƙe da percentage da yake da yawa, to wannan yana nuna maka ka guji tokens ɗin nan, saboda su ba sa riƙe token sosai, suna siye ne su siyar da wuri ko yaya suka samu quick profit. Su ne high frequency traders. Sai insiders. Su waye insiders? Insiders su ne wanda za ka ji an ce suna riƙe, suna da masaniya akan tokens. To yanzu matsalar da ake samu shine majority na insiders suna da alaƙa da dev.
Da team kenan na wanda suka ƙirƙiri token. Sai ka ga da aka ƙirƙiri tokens, idan ka ga sun je sun sai percentage mai yawa, hakan sai ya sa ka yi tunanin wannan tokens yana da kyau, shi yasa aka sami insiders. To a'a, ba haka bane ba. Ka kula, yawan percentage na insiders yana da alaƙa da team dev kenan na wannan tokens ɗin. Sai phishing. Su waye phishing? Phishing yana nufin traders da aka taɓa amfani da wallet ɗinsu wajen attack na wasu wallet ɗin mutane, aka cutar da su, su ne phishing. Idan ka ga an ce phishing a nan gurin, su ma sukan iya zamana suna da alaƙa da team. Idan suna riƙe da percentage mai yawa, sukan iya su cutar da ku domin wannan tokens ɗin ya rushe. Sai kuma meye bundles? Bundles yana nufin dabara ce, gashi nan a layi layi nake muku bayani saboda ku fahimta. Bundles yana nufin percentage da dev ko kuma snipers ko team ko kuma members na traders suka siyi percentage mai yawa, suka buɗe wallet wallet, suka tura shi domin idan tokens ɗin nan ya tashi su fito da shi su yi rug pull, ko kuma idan suka ga ba za su samu abin da suka samu ba sai su yi rug pull. To idan ka ga bundles shi ma ya yi yawa, kamar wannan da ka ga 20%, ka ga aka sa ma alamar ja, wanda wannan yana nufin ya yi yawa. Sai kuma nan wajen DEX paid, me yake nufi? Yana nufin idan ka ga DEX paid, an biya kuɗin DEX Screener, wannan tokens ɗin an ɗora shi, an yi updating ɗin profile ɗinsa a DEX Screener, wanda idan a misali ba a yi updating ɗin profile ɗin a DEX Screener ba, hakan yakan iya janyowa tokens ɗin ya lalace, in dai ba wai yana da on-chain analysis da kuma transactions value mai kyau ba, saboda majority na traders suna tsoro saboda ana samun volatility mai kyau sosai, kai mai yawa a kai. Sai kuma no mint. Idan aka ce no mint, yana nufin wannan tokens ɗin bacin 1 billion na total supply, ba za a taɓa additions ba, za a taɓa ƙara minting ɗin wani ƙari akan wannan 1 billion ɗin ba. Sai no blacklist. Wannan yana nufin idan wallet ɗinka ta fiye yin trading akan tokens ɗin, ba zai iya yiwuwa dev ɗin ya yi blacklisting ɗin wallet ɗin ba. Sai burnt. Menene burnt? Yana nufin in ka ga an sa burnt 100, yana nufin liquidity pool an yi locking ɗin shi, an yi burning ɗin shi 100%, ba a taɓa iya zare liquidity ba. Ga inda tsiyar take na rug, aka ce dev ɗin ya sha yayi rug pull sosai. To kun ga inda ya kashe project ɗin. To wannan shine takaitaccen bayani. Sai kuma ka zo nan wajen liquidity pool. Idan aka ce pool info, yana nufin pool na adadin kuɗin da aka sa a liquidity kenan. To abin da za ka lura da shi shine idan ka zo, za ka zo ka duba nan gurin, ka gani nan shine pool ɗin. Aka ce an sa wannan tokens ɗin wanda darajar shi ta kai dala 5,000, sannan kuma an sa SOL na dala 4,000. An riga an yi burning ɗinsu saboda an ƙirƙire shi ne a Pump.fun, inda su kuma Pump.fun suna da auto liquidity ne. Sannan wannan gurin shine dev wallet. Sai kuma nan gurin market cap, nan gurin holders, nan gurin 1 billion supply, nan address da lokacin da aka ƙirƙira, sai kuma wannan additional informations. To sai ka taɓa nan gurin. Idan ka taɓa nan gurin, nan gurin gashi an ce X idan za ka yi searching ɗin shi a Twitter, nan kuma web, nan kuma idan za ka yi searching ɗin name ɗinsa idan kana so ka gano wasu bayanai wanda suke da muhimmanci. Sai kuma nan gurin bonding curve. Menene bonding curve? Yana nufin wannan curve ɗin da adadin yanayin yacce market cap yake ƙaruwa, shi ma bonding curve ɗin yana ƙaruwa. Wanda idan bonding curve ɗin ya cika, akan ɗauki tokens a kai migrating ɗin shi, a kai shi wannan, a kai shi a yi migrating ɗin shi, a kai shi, ka ji shi da suna, a kai shi wannan, ka ji sunan wannan guri, a yi migrating ɗin pool ɗin a kai shi DEX. Idan aka kai shi DEX na PumpSwap, nan za a kulle liquidity domin idan ka je ka siya a baka, idan ka siyar ka siya. Sai kuma nan gurin, nan trades, yanayin wallet da ake siye da siyarwa. Sai positions idan ka siya. Sai top 10 holders, za ka iya duba kowace percentage, how many percent take riƙe da shi, domin kai on chain analysis. Sai nan wajen top traders. Sai nan gurin kuma, sai nan gurin tracking idan kana tracking. Sai nan wanda suka yi DCA, liquidity pool.
Dev token sau biyu ya taɓa ƙirƙira. Sai nan gurin shine bubble map, za ka iya taɓawa domin ka ga interconnected transactions, wallet tsakanin wallet da suke da alaƙa da transactions, suke da alaƙa da juna da transactions da shauransu. Wannan bidiyo da kuke gani da nake ta ƙoƙari nake yi yanzu, idan kuka duba tun daga bubble map, wannan bubble map ɗinsa bai da kyau. Yanzu in kuka dubi wannan wallet ɗin, za ku ga idan muka taɓa ta, tana da percentage 8%, amma sai ta rarraba shauran tokens ɗin zuwa sauran wallet, kusan almost six wallet, wanda wannan wallet ɗin babba guda ɗaya ana kiranta da cluster wallet, sai kuma ƙananun wallet da suke jikinsu, wanda wannan shi ma zai iya leading to rug pull. Sai wannan ma haka tana riƙe da 4%, sai ta riƙe 2% da shauran wani percent zuwa wani wallet ɗin. Kun gane? To wannan shine bubble map. Sai kuma idan kuka tsaya kuka duba, yauwa, sai okay, sai nan gurin da na ce muku, sai kuma ga suna nan gurin, suna da shauransu. Nan in kuka ga wannan wallet ɗin kamar kan sarki, to ana nufin wallet ɗin dev. Sai kuma nan gurin taxes, kamar percentage da ake samu na swap da shauransu. To za ku ga tokens ɗin wai a hankali yana motsa. To amma wannan tokens ɗin na farko da ka dubi chart ɗin shi, ba organic ba ne ba chart ɗin shi. Sannan kuma bacin ka gama duba wannan, za ka iya wannan address ɗin ka kwafa. Bacin ka kwafa, sai ka taho cikin, a misali bara mu je Solscanner. Sai ka shigo cikin Solscanner domin ka daɗa dubawa, ka tabbatar dukkan bayanan da kai generating a cikin shi GMGN AI ɗin ko kuma mai GMGN site ya maka generating ɗinsu gaskiya ne. Sai ka zo, to bacin ka zo sai ka danna haka. Idan ka danna, sai ka taɓa haka, sai ka danna nan gurin. Idan ka danna, ga shi yanzu abin da za ka kalla: holders fake, kaga fake 22 wallet, bundles 51%, 7% ne suke riƙe da shi da sauransu. Dev bai ma siyar ba, yana riƙe da shi, wanda tokens ɗin da sauransu. Za ka iya kuma nan gun ka buɗe shi a DEX Screener domin ka daɗa samun wasu cikakkun bayanai don duba wajen transactions da sauransu. Kun gani, 19%. Sai ka zo nan gurin, ka ga volume, sai ka zo nan wajen transactions nan gurin domin ka ga order book, ka ga nawa mutane suke shiga da shi. Ka ga yacce yake motsawa. To kuma za ka iya nan ma ka zo yacce holders suke ƙaruwa, ka duba percentage, ka duba percentage, ka duba percentage da sauran mutane suke riƙe da shi. Shi ma duk yana da matuƙar amfani. Wannan shine ƙarshen bidiyo. Wannan bidiyo da nake yi muku, ina yi ne saboda na taimaka muku ku sami ilimin DEX sosai, wanda kuma za ku ga wannan channel tana kawo muku sabbin abubuwa ne. Abin da nake buƙata da ku, ku ci gaba da liking da subscribing da share domin wasu su amfana. Sannan kuma kar ku ga ko wata bidiyo, wasu bidiyo ɗin idan ina yin kamar part 2 ɗinsu, tabbas zan ci gaba da yin part 2, saboda algorithm na YouTube yana so idan kamar aka sami bidiyo ta yi kyau, ta jawo mabiya sosai, to ka ringa yin kalar wa'innan bidiyoyin. Kun gane? Wannan shine ƙarshen wannan karatun. Allah Ubangiji ya sa mu dace.